Allazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, kunu qawwamina bil qisti. Allah ya ce ku zan tsayayyu car wajen tsayi da adalci. Shuhada lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, kuna masu jawabi akan mutane tsakaninku da Allah. Walau ala anfusikum, Allah ya ce shaidar da za ku bayar, ko da rigimar za ta juye ne ta dawo kanku. Idan ka faɗi gaskiya, ka yi adalci, fitinar rigimar za ta dawo kanka ne. Allah ce don Allah ka faɗi gaskiya, ka yi adalci. Jama'a, muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zan tsayayyu wajen adalci, shuhada lillahi, kuna masu ba da shaida, kuna masu jawabi akan mutane tsakaninku da Allah, walau ala anfusikum, ko da in kun faɗi gaskiyar rigimar za ta dawo kanku ne, awil walidaini, ko da za ta dawo kan uwa da uba ne, wal aqrabin, ko da za ta dawo kan ƴan uwa na jini ne. Allah yake ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya, ku faɗi adalci. Jama'a, mun fahimta? In yakun ganiyan aw faqiran, Allah ya ce wadda za ka yi jawabin a kansa, wadda za ka ba da shaidan a kansa, idan mawadaci ne, kana ganin in ka goyi bayansa akwai abin da zai baka, aw faqiran, ko kuma faƙiri ne, kana ganin in ka faɗi gaskiya za a ɗaure shi sai igiya ta saura. Allah ya ce fallahu aula bihima. Allah ya ce ka sani ni dai ai na fi maka su biyun duka. Idan mai kuɗi ne, Allah ya ce na fi maka mai kuɗi. Idan talaka ne, Allah ya ce na fi maka talakan. Allah ya ce in za ka yi shaida, za ka yi jawabi, Allah ya ce ka dube ni, kar ka dubi wadda za ka ba da shaidan a kansa. Jama'a, muna ji? In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Wadda za ka yi jawabi a kansa mawadaci ne, wadda za ka yi jawabi a kansa fakiri ne, Allah ya ce fallahu aula bihima. Allah ai ya fi su dukan su biyun su. Ya fi su ko bai fi su ba? Allah sai ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Allah ya ce kar son zuciya ta ɗebe ku, ku gagara yin adalci. Kar son zuciya ta ɗebe ku, ku gagara adalci. Saɓani ne kai da matarka, sai ta kai ma ana buƙata a ji bayanin abin da ya faru. Kar ka ɓoye abun da ka mata ba daidai ba, ka faɗi kayi mata ba daidai ba, sai ka bata haƙuri, ba magana ya wuce ba. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku bi son zuciya ya hana ku adalci. Allah ya ce wa in talu, idan kun sha kwana lokacin ba da shaida, sai ka yi dungu-dungu, sai ka kauce, au tu'ridu, ko ka ki ka je ka ba da shaidan don kar a yi wani abun da kai ba shi kake so ba, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce dai ai na san abin da ya faru. Ya sani ko bai sani ba? Allah ya ce ku yi adalci. Addinin mutum bayi taba tsayuwa har sai in ya zama adali ne. Zai yi adalci tsakanin shi da mahaliccinsa, zai yi adalci tsakaninsa da bayin Allah. Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti.
قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi, ku tsayu char, Allah ya ce akan sha'anin Allah, abin da Allah ya dora ku, ku tsayu akai, ku doge, ku kafe akan al'amarin Allah. Kunu qawwamina lillahi, ku zan tsayayyu don Allah, shuhada bil qist, kuna masu ba da shaida akan mutane da adalci. Jama'a, mun ji? Allah sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar haushin waɗansu da kuke ji ya ɗebe ku, ku gagara musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi musu adalci. Jama'a, mun ji? Kar haushin wani da kake ji ya hana ka ka faɗi alkhairinsa. Kar haushin wani da kake ji ya matsa ka, ya hana ka ma wannan mutumin adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce kar haushin waɗansu, gaba da ke tsakaninku da waɗansu, ya ɗebe ku, ya hana ku yi musu adalci. Allah sai ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce adalci shine mafi kai mutum dab Da tsoron Allah. Yanzu ka zama mai tsoron Allah, Allah ce ka yi riko da adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa dab da dab. Yanzu nan mutum ya zama yana da tsoron Allah, na kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce to ka zartas da adalci, kar haushin wani da kake ji, kar haushin wani da kake ji ya hana ka mishi adalci. Bayan Allah, muna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisin Muslim, ya ce faman ahabba an yuzahzaha anin nar, duk wanda yake so a nesanta shi daga wuta, bai shiga wuta ba, wa yudkhal aljanna, kuma yake so a shigar da shi aljanna, falta'ti maniyatuhu, to mutuwa ta iske shi, ta riske shi, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah da ranar alkiyama. Ba hakkin Allah ba kenan? Sai ya ce wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma ya dinga mu'amala da mutane irin mu'amalar da yake so a mishi. Ba ya sauke hakkin Allah, ya sauke na mutane ba kenan? Annabi ya ce to in dai mutum bai so ya shiga wuta, in dai mutum na so ya shiga aljanna, Annabi ya ce sai ya siffanta da waɗannan sifofi. Babu yadda za a yi ka samu tsira ba ka iya adalci wa mahaliccinka, ba ka iya adalci wa bayin Allah. Domin Annabi ya ce wanda yake so a nisanta shi daga wuta, ya zakke wa mutane da irin abin da yake so a zakke mishi. Ashe kenan kaga duk wanda bai iya ma mutane adalci, kenan bai so a nisanta shi daga wuta. In uwana, mun fahimta? Adalci ya shafi me da ka faɗa akan mutane, shine shuhada lillah, shuhada bil qisti. Me da ka faɗa akan su? Ka yi taka tsantsan wajen magana akan mutane, ka yi iya ƙoƙari duk wanda za ka yi wani furuci akan shi, ka mishi adalci.